Duk wanda ke saba ma iyayensa, to hakika Allah ya kwashe albarka a cikin rayuwarsa. Wani mutum ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana nufin neman umarni a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bashi dama ya tafi jihadi domin ɗaukaka kalman Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce da shi, shin mahaifiyarka tana nan a doron ƙasa a raye? Sai wannan mutum ya ce, ƙwarai, mahaifiyata tana raye. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka je ka lizimci kafafuwanta, ma'ana duk inda ta sa kafa kakka bari ta cutu, ka kai mata duk wani abu da zai amfane ta ba tare da cutar da ita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa thammal janna, a can aljanna take, in ka kyautata zaka samu aljanna. Wannan hadisi ne wanda Malam Nasiruddin Albani ya inganta shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya turbutsa hancin shi, Allah ya turbutsa hancin shi, Allah ya tumurmusa harcin shi a gidan wuta. Sai sahabbai suka ce, wane ne wannan ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kake masa mummunan addu'a? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shine duk mutumin da ya haɗu da iyayen shi guda biyu, Allah ya sa ya zo duniya ya haɗu da iyayensa har iyayen nan suka tsufa, ko ya haɗu da ɗaya daga cikinsu ya rayu, ɗayansu yana raye, ko duka su biyun, amma bai tashi ya kyautata musu irin kyautata wanda zai sa ya shiga aljanna ba, idan har ya kuskuren shiga wuta, to Allah ya ƙara turbutsa hancinsa a gidan wuta. Ya Allah kai mana tsari. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito shi.